Assalamu alaikum jama'a, barkanku da koyaushe, barkanku da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Dajin Shiga da Shiri, ci gaban littafin Dillalin Mutuwa, wanda ni Shirahi Usman ke karanto maku a nan tashar Hausa Novel TV. Kar dai a manta, ya jama'a, a yi mana subscribe a tashar mu ta Hausa Novel TV domin samun ci gaban wannan littafi da zarar mun ɗora. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Shugaba Marhil ya yi kururuwa, ya yi tsawa ga ɗaukacin dakarunsa cewa su saro mai kan Yarima Bilham. A tare kuma a lokaci guda suka yi kan Bilham suna ruri, makamansu tsirara. Sadauki Shawwal ya ce, "Yallaɓai, mutuwa ta tunkaro mu, yau sai hali." Yarima Bilhamu ya kalli Shawwal ya ce, "Wannan aikina ne kuma gadona ne, sannan yaƙi sana'ana ce. Domin mu ne dillalan mutuwa." Sai ya zara takobinsa ya kwaɗa kabbara, ya yi ma dokinsa ƙaimi, dokin ya zabura ya yi rimi, gami da haniniya ya fita a guje ya tunkari maƙiya danƙari. Nan fa suka fara tunkaran juna, halittun nan na ihu, Yarima Bilhamu yana rabka kabbara. Sai da suka kusa haɗuwa sai ya miƙe a kan dokinsa, dokin ya ci gaba da surfafa gudu yana tunkaran abokan gaba. Shaura ƙiris su haɗu sai Yarima Bilhamu ya rabka kabbara, sannan ya daka tsalle ya bar kan dokin nasa kamar tsuntsu haka ya tashi sama. Tsawon daƙiƙa 7 sai ya dira a tsakiyar maƙiya, ya tarwatsa mazaje, take ya tura 100 lahira, ya kassara 100 danƙari. Maƙiya suka kewaye Yarima Bilhamu suka yi mai kuri da niyyar za su yi mai rubdugu, amma da ya yi wani gunji ya yi dama ya yi hagu ya kai kora gaba da baya. Ya subhanallahi, kawai sai ga kawuna na tashi sama, gangan jiki na zubewa ƙasa, jini ya riƙa kwarara. Yarima Bilhamu bai saurara ba kuma bai tsaya ba, saran maƙiya yake yana sokewa, duk inda ya kai sara sai ya tura dubu lahira. Ya riƙa yi wa halittun nan kisan kiyashi danƙari. Cikin rabin sa'a ɗaya Yarima Bilhamu ya ƙarar da ilahirin halittun nan, sai ya kasance shi kaɗai a tsakiyar gawawwaki, takobinsa na tsiyayar da jini. Sadauki Marhil ya firgita da ganin wannan jarunta na Yarima Bilhamu, ai sai ya daka tsalle ya haye dokinsa ya zabure shi da niyyar guduwa, amma sai Bilhamu ya murmushi ya ɗauko bakarsa ya ɗana kibiya ya auna shi ya sakar mai kibiya. Hoɗijam! Aiki sai mai shi, take kibiyar ta fita a guje kamar ƙiftawar idanu, ta je ta soke Marhil a gadon baya, ta huda shi ta fasa ƙirjinsa ta yi waje, ta je ta caki wani ƙaton dutse. Dutsen ya ba da sauti mara daɗin ji. Wuta ta tashi ta mamaye ilahirin dutsen. Ai sai Sadauki Shawwal ya saɓi kalmomin yabo da jinjina yana rera ma Yarima Bilhamu waƙa, inda yake cewa: Sadauki uban sadaukai, Yarima Bilhamu, ɗan Muraisu, ɗan Samu, ɗan Sarki Bilhamu dillalin mutuwa. Ina da mai son tafiya lahira ya taho ga sanadi, Bilhamu ba yaro ba, kuma shi ba sa'an uban yaro ba. Yarima ya murmushi ya yi umarni da a ƙone gawawwakin halittun nan, bayan an natsa lokacin sallan azahar ta yi. Yarima Bilhamu ya jagoranci sallah, aka yi addu'o'i aka ƙare, sai aka gabato da abinci. Bayan an ci an natsa, sai Yarima Bilhamu da Sadauki Sawwal suka yi sallama da ma'aikata masu harkar ma'adanai suka shiga uwa duniya domin yaƙi da maƙiya addinin Allah. Tafiya suke a sannu, amma da ke tafiya ce cikin amincewar Ubangiji, saurinta iso, domin a cikin sa'a 3 sun yi tafiyar mako 3. A can kuwa wadin Jabal Sufiya, inda Sarki Jahurul Karni ya yaɗa sansaninsa da jama'arsa mata da maza kimanin ninkin jama'ar duniya, sun gina wani ƙayataccen birni wanda samun irin wannan birni a duniya zai yi wuya, domin baki ɗaya an gina gidajen birnin da baƙin dutse ne, sannan dukkansu iri ɗaya ne, kuma an yi su ne a jere layi-layi. Sannan baki ɗaya ilahirin birnin ruwa ne mai kyau da tsafta ke kwaranya, sam ba zai cutar da kowa ba. Ga wasu ƙawatattun dogayen bishiyoyi waɗanda suka zagaye birnin kaf, suna ɗauke da wasu korayen ganyayyaki masu tsananin haske. Su ne suke haske birnin da dare, har canza launi suke a wani lokacin sai su koma ja.
Wani zubin shuɗi. Haka dai suke ƙawata birni da shuke-shuke a cikin birni. Ba za ka taɓa ɗaga kai ka ga rana ba, saboda haka babu zafin rana a wannan birni. In ko ka shiga cikin masarautar Sarki Jahurul Ƙarni, to fa ba makawa za ka zare, domin sai an yi dambarwar da kai za ka yarda cewa a duniya kake. Kyawawan mata ne a cikin fadan suna kai komo da kyawawan samari, in ka gansu mutane ne sak, sai dai abu biyu ne ya bambanta su da ɗan adam. Suna da ƙaho a kansu kamar raguna, sannan suna da doguwar jela mazansu da matansu. Da ke Sarki Jahurul Ƙarni na da wani ƙaton madubin tsafi a fadansa, wanda yake ganin abubuwan da ke faruwa a sassan duniya, nasarar kwamandojinsa da ya tura da kuma faɗuwarsu. To hankalinsa ya yi matuƙar tashi da ya ga arangamar Yarima Bilhamu da jama'arsa, inda ya kwarara ihu ya miƙe a bisa karagarsa yana sakin sambatu, take ya murza wani zobe da ke yatsansa. Sai ga wani farin tsoho ya bayyana, shi ma tsohon yana da siffa irin ta Sarki Jahurul Ƙarni. Ya yi sujjada ga tsoho ya ce, "Baba." Tsohon ya dakatar shi ya ce, "Kai yaro, ka ɗauka ɗan adam abin wasa ne, to ka sani kai aljani ne. Tabbas ɗan adam ya fi ka baiwa, girma da daraja a doron ƙasa. Saboda haka maganan ka ce za ka kau da shi a doron duniya sam ba za ka iya ba." Sarki Jahurul Ƙarni ya ce, "A'a baba, za mu iya. Muna da ƙarfin runduna, muna da ƙarfin tsafi, sannan muna da ƙarfin dantse. A kan me mutane za su gagare mu?" Tsoho ya murmushi ya ce, "Ɗana, kai wawa ne. Shin ba ga karan ɓattar Yarima Bilhamu da jama'arka ba? Ƙaramin yaro ne ɗan shekara 15 ya tarwatsa dakarunka sama da miliyan 10. To ka sani kaɗan ka gani daga cikin baiwar da Allah ya yi masa." Sarki Jahurul Ƙarni ya ce, "Wane ne kuma Ubangijinsa da ya ba shi wannan baiwa?" Tsoho ya ce, Allah, Allah ɗaya tabbas shi ne Ubangijin gaskiya, kuma shi ne mahaliccin komai, kuma shi ne ke da ikon tasarrafin komai. Sarki Jahuru ya ce, "Kenan kai ma ka yi imani da wannan Ubangijin?" Tsoho ya ce, "Ko na yi ko kar na yi, shi ne dai Ubangijin gaskiya. Mu mun bi gayyar shaiɗan ne muka bijire masa muka kama shirka da tsafi domin neman duniya." Kawai sai Sarki Jahurul Ƙarni ya daka ma tsoho tsawa ya ce, "To ni nan zan ga bayan wannan yaron, kuma sai na ruguje wannan addini a bayan ƙasa, sai na tarwatsa gayyar ɗan adam a wannan duniya, domin mu ma muna da gadonta." Tsoho ya ƙwala ihu ya ce, "Wane kai yaro? Lalle ka kiyayi ranar da za ku yi arba da Yarima Bilhamu. A halin yanzu ya shiga duniya domin neman haɗin kan yara uku, Zinariya, Jajira Jajirtacciya da kuma Gimbiyar Moya." Ƙatuwar mikiyar nan ta ci gaba da tafiya da Zinariya a sararin samaniya tsawon daƙiƙa 60 Zina na a sume. Can iska da sanyin sararin samaniya suka daki fuskanta. Sai ta farfaɗo tunda ta ji ta tana yawo a sama, sai ta kalli sama ta ji ta a hannun mikiyar nan. Tsananin ɓacin rai ta ma rasa me za ta ma wannan tsuntsuwa, domin ta so a ce tana farkawa ta yi tozali ne da Gimbiya Moya. Ranta a ɓace ta ce, sai ta hangi dajin shiga da shiri ta ce a ranta, "Tsinanniyar tsuntsuwan nan ta maido ni gidana kenan, kayya." Ai lokacin da suka iso cikin dajin sai ta hango iyayenta jina-jina a ƙasa kwance kamar gawawwaki. Zinariya ta kwarara ihu ta zaro silin gashin kanta ta girgiza shi, take gashin nan ya rikiɗe ya zama wani baƙin wuta yana ci balbal da tsananin sauri. Ta cinna ma tsuntsuwar wuta a ƙirji, masifa tuni ilahirin jikin mikiyar nan ya kama da wuta, tsuntsuwa ta ruɗe, ba shiri ta yi ƙasa tsananin masifan zafi tun a sama ta saki Zinariya, ita kuma tsuntsuwar a saman ta ƙone ƙurmus. Aka wuce shafinta, tamkar an jefa mage sama. Haka Zinariya ta dira a doron ƙasa, ta falfala a guje ta riski iyayenta, ta kama Asifu ta girgiza shi tana kuka, ta ɗura mar ruwa a baki, ya yi wani dogon miƙa ya buɗe idanunsa. Sai ta yi murmushi ta zaunar da shi sannan ta rungumo Masufu, shi ma ta yi mar kamar yadda ta yi wa Asifu. Take shi ma ya farfaɗo, sai ta haɗa su ta rungume su tana kuka tana cewa, "Ku gafarce ni iyayena, na tafi na bar ku domin neman duniya." Asifu ya ce, "Ba ki laifi ba ya ke ‘yata, ki ɗaukaka a duniya, ki zarce kowa shi ne babban burinmu, amma yanzu kafin komai ki bi bayan wasu tsinannun aljanu masu tsananin ƙarfin dantse da sihiri.
Domin duk ɗaren dajin nan sai da suka ratsa shi suka shigo suka karkashe namun daji manya da ƙanana. Tabbas suna da tsananin ƙarfin dantse, domin mun goga yaƙi da su, amma sai da na raina jarumtarmu. Sun mana jina-jina, kuma duk ƙarfin Zaki Muljam da ƙarfin sihirinsa tsinannun aljanun nan masu siffan mutane da kan raguna sun kame Zaki Muljam sun tafi da shi da nufin yi masa kisan gilla. Domin kafin su yi galaba a kansa sai da ya yi musu mummunan ɓarna. Shi ne suka yi rantsuwa sai sun ci namansa yau ɗin nan. Kar uba. Ko da Zinariya ta ji maganganun mahaifinta Asifu sai ta kwarara ihu ta ce, ina ne tsinannun aljanun nan suka bi? Masufu ya ce, ai hatsabiban aljanun nan sun yada sansaninsu a yammacin wannan daji kuma sun hallaka duk wata halitta da ke kusa da kewayen sansaninsu. Zina ta kwarara ihu ta yi wani fitar kibiya tamkar walƙiya haka take keta dajin. Tsananin gudu in ta karo da bishiya sai ta tsalle ta tsallake bishiyar. Tsananin gudun tafiyar sa'a ɗaya ce, amma a cikin daƙiƙa 30 ta hango tawagan aljanun nan. Ga su nan kamar fari, yawansu ya fi ƙarfin ƙirga, girmansu. Hankalin Zina ya tashi lokacin da ta hangi wasu furɗa-furɗar aljannu su bakwai sun danne Zaki Muljam a ƙasa. Ga wani murjejen aljani ya ɗaga wani sungumin gatari ya taƙarƙare ya ɗaga da niyyar datse kan Zaki Muljam. Wayyo! Zina ta kwarara ihu ta ƙara ƙaimi domin ta riski aljanin nan kafin ya datse kan Zaki Muljam. Ina? Ina ta ga lamarin ya yi nisa, tabbas kafin ta ƙarasa komai zai iya faruwa. Kayya! Shu'umi shu'umi ne. Sai ta miƙa hannunta sama, take wani baƙin zabgegen mashi ya bayyana a hannunta ta kwarara ihu game da jijjiga mashin nan ta cilla ma aljanin nan. Baƙin mashi tamkar walƙiya kamar gudun zuciya. Lokacin da aljanin ke dab da sauke gatarin wuyan Zaki Muljam, kawai sai baƙin mashin nan ya keta gadon bayan aljanin ya fasa ƙasusuwan ƙirjin aljanin ya fice. Aljanin ya kwarara ihu ya kife ƙasa matacce danƙari. Wannan kisa ya tada hankalin jama'ar mugayen aljanun nan inda na kwance tashi ya zauna, na zaune ya miƙe, na miƙe ya kama da wurwuri. Lokaci guda aljanun suka juya domin ganin wani mahaluki ne ya musu wannan ɗanyen aiki. Ho-ho! Tsananin mamaki ya kama aljanun nan suka zuba ma Zinariya idanu suna yi mata kallon shin mutum ce ko aljana. Tsawon daƙiƙa 10 babu wanda ya tanka mata. Can shugaban wannan tafiya Sadauki Kurba sai kwarara ihu mai tsananin ƙarfi wanda ya haddasa guje-gujen namun daji da aljannu, ya cika ya batse ya daka ma Zina tsawa ya ce, ke yarinya, shin ke mutum ce ko aljan? Lallai ke ce halitta ta farko a wannan duniya da ta keta alfarmata na kashe sarakuna na. Na kashe sarakuna da dama, na ƙone birane, na rushe ƙauyuka, na daddatsa jaruman aljannu da mutane, amma cikinsu ɗaya babu wanda ya iya kashe min dakare ɗaya. Amma ke a karon farko, farmakin farko kin kashe min ɗan uwana, jinin jikina. Ya nuna ta da tsirin takobi ya ce, lallai yau kafin mutuwarki sai na miki azaba sama da kala 10,000. Zinariya ta kece da dariya, a ƙarshe ta ɗaure fuska ta ce, kai mahaukaci ne kuma kai wawa ne. Ka sani ka shigo yankina ne sannan ka daki iyayena. Ta girgiza kai ta ce, a bisa wannan zunubi naku to fa ɗayanku ba zan bari da rai ba, kaf sai na shayar da ku gidauniyar mutuwa. Ran aljani ya ɓaci ya yi tsawa tare da ambaton wasu kalamai, take wasu manyan aljanu su 10 suka kwarma ihu suka yi kan Zina. Sai ta ja da baya ta yi ta ce, maraba da ku matattu, ta daka tsalle ta dira a tsakiyarsu, take ta tura biyar lahira ta hanyar datse musu kawuna. Sannan ta farke tumbin shauran biyar ɗin, ta daka ma shugaba Kurba tsawa ta ce, kai wawa, ka turo jama'arka 20, 30, 50, 100, sama da 100,000, ni kaɗai zan shayar da su gidauniyar halaka. Aljani ya kwarma ihu turka shi kafin ya rufe bakinsa tsulum Zinariya ta bayyana a gabansa, ta sanya takobi ta fasa ƙirjinsa ya kwarma ihu, kafin ya rufe baki ta datse kansa. Baki ɗaya aljanun nan fa suka tsorata da lamarin Zinariya, suka fara yi mata ganin iblishiya domin shu'umancinta ya firgita zukatansu, suka fara ja da baya suna neman takawa a guje. Zinariya ta ɗaga musu ta ce, kai tsinannu, gudu ko ku tsaya, lallai duk sai na kashe ku.
Ai kawai sai aljanun suka ture gami da yunƙuri lokaci guda suka afkawa Zinariya da yaƙi, kamar gobara daga kogi, tamkar ɓarnar iska haka Zinariya ta riƙa salwantar da ran aljanun nan. Cikin daƙiƙa 20 zance ya ƙare. Duk Zinariya ta hallakar da su. Bayan Zina ta ƙare ma aljanun nan kwana, sai Zaki Murjan ya rugo a guje ta rungume shi suna zub da hawayen farin ciki. Tsawon daƙiƙa 10 suna a haka, sai ta saki zakin ta yi tsalle ta haye bayansa tamkar ta hau ingarman doki. Haka zakin ya ci gaba da tafiya cikin ƙasaita har ya isa ga Asifu da Masufu. Ko da suka ga Zina da kuma Zaki Muljam sai suka cika da farin ciki, suka yi ma 'yarsu jinjina. Bayan Zina ta kwana 3 tare da iyayenta, ta tabbatar sun samu lafiya. Sai ta ce da suna so ta je ƙoƙon Dodo Zurdudu da ke cikin wannan dajin. Wannan kalamin Zina ya tashi hankalin Asifu da Masufu, inda suka kwarara ihu a tare sannan suka dubi 'yarsu. Asifu ya ce, "Haba 'yata, ke da kike yunƙurin hawa baƙin tsauni, ya za ki jawo wani aiki mai haɗarin tsiya? Lallai ki janye wannan buƙata taki, domin zuwa ƙoƙon Dodo Zurdudu tamkar karo da mutuwa ne." Zina ta yi ta ce, "Baba, kana shakka a jarumta ta ce?" Asifu ya ce, "A'a, kawai ni ina yi miki tsoron faɗuwa ne. Ki sani akwai manyan jarumai da suka gabata kafin ke, waɗanda suka yi suna kuma suka gallabi duniya, suka hana mutum da aljan zama lafiya. Sun gama hatsabibancinsu ya kai ƙarshe, saboda haka sai suka tunkari Dodon Zurdudu kayya. Sama da jaruman fama ko mazajen fama miliyan 40 ne suka yi arangama da wannan dodo, amma a ƙarshe abincinsa suka zama, shi da matarsa Zardila." Jin haka sai Zinariya ta ce, "Ni ce jarumar tarihi, ni ce nake rushe tarihin wasu sannan in kafa tawa. Lallai ka sani ya ku iyayena, ni ce gwarzuwar ƙarni, saboda haka mazaje ya zama dole su sallama min ko kuma su riski kushewarsu." Ta ci gaba da cewa, lallai akwai wani itace da Dodo Zardudu ke ci a duk ƙarshen shekara. Wannan itace shi ne sirrin duk wani ƙarfi da hatsabibancinsa. Tabbas duk ranar da wani ya tauna wannan itace Dodo Zurdudu ke taunawa, to fa tashi ta ƙare shi da matarsa, domin za a yi galaba a kansu. Sai dai samun nasarar cin wannan itace daidai yake da neman koren jaki, amma ni da Zaki Muljam za mu jarraba. Ta ƙare maganarta da cewa, tabbas karo da maza ba daɗi, amma zan kara, domin ba a samun duniya ta sauƙi. A can baƙar Sahara kuwa Gimbiya More dakarunta 40 da wazirinta Gogau sun yi nisa a cikin tafiya. Sai da suka yi kwanaki 60 suna keta baƙar Sahara da nufinsu na zuwa ƙasar Barguz domin su ƙwaci tagwayen gunkin zinare. A kwana 61 ne suka riski wani ƙaramin ƙauye wanda mutanen da ke rayuwa a cikinsa ba su wuce su 10 ba da ɗoriya. Kai tsaye Gimbiya More da muƙarrabanta suka faɗa wannan ƙaramin ƙauye. Gimbiya More da dakarunta bayan sun isa wannan ƙauye wanda mutanen da ke rayuwa a cikinsa ba su wuce su 10,000 da ɗoriya ba. Kai tsaye Gimbiya More da muƙarrabanta suka faɗa wannan ƙaramin ƙauye ba tare da neman izini ba. Har suka isa ƙaramar kasuwar garin inda suka sauka a rumfar wata tsohuwa mai sai da abinci. Baki ɗaya jama'ar da ke ciki suka fice a rumfar, inda aka gabato da wasu waina da gurasa suka fara ci cikinsu cikin kwanciyar hankali a fadar. A fadar sarkin ƙauyen nan kuwa labari ya riske shi, sai ya kwarara ihu ya ce, lallai waɗannan baƙi sun raina mu, sun shigo ƙasarmu ba tare da neman izini ba, sannan sun faɗa rumfar sai da abinci kuma sun kama cin abinci cikin gadara. Sarki ya yi tsawa ya ce a shirya dakaru 3,000 domin nuna ma waɗancan tsinannun kuskurensu. Take sarkin yaƙi Sa'ul Robi ya shirya dakaru 3,000 suka tunkari kasuwa. Lokacin da suka isa kasuwa sai suka yi sahu a bakin rumfar da Gimbiya More da muƙarrabanta ke cin abinci. Cikin shirin ɗibar darga sai sarkin yaƙi Sa'ul Robi Ya fara burari yana cewa, "Ya ku waɗannan baƙi masu cike da rainin hankali, lallai ku sani dakarun wannan ƙauye sun yi da'ira a ƙofar rumfa domin koya muku darasi. Kawai za ku samu kanku cikin ƙoshin lafiya ne in kuka fito a cikin rumfa hannuwanku a sama, makamanku a ɗamararku." Sai ya yi shiru tsawon daƙiƙa 10 babu wanda ya fito. A hasale sarkin yaƙi Sa'ul ya fara magana cewa, "Bisa taurin kanku da nuna izzarku za mu ƙirga biyar, lallai idan ba ku fito ba to kai tsaye za ku wuce lahira." Ya fara ƙirga ɗaya, biyu, uku, cik ya tsaya ya kasa furta ko da kalma ɗaya. Tsoro ya kama ilahirin dakarun ƙauyen, inda da yawa sun fara kyarma, suna yunƙurin takawa a guje. Ba komai ya tashi hankalin dakarun ƙauyen ba face ganin wasu ɗirka-ɗirkan halittu baƙaƙe sulub suna shawagi a sararin samaniya. Halittun sun fi kama da jemage, amma girmansu ya fi ɗan adam. Suna da dogon baki mai tsini irin na zuƙar jini. Baki ɗaya halittun suka riƙa dira a ƙasa. Kankace haka baki ɗayansu sun yi sansani a bakin rumfan nan. Yawansu ya wuce ƙima, ya zarce ƙirga. Kowannensu yana riƙe da baƙin mashi mai tsananin tsini. Tabɗijan, bugi sai bugi, babba sai babba. Ai tuni dakarun ƙauye suka koma gefe suka riƙa tsuma da kakkarwa. Shugaban wannan dakaru masu siffan jemagu ya kwarara ihu ya nuna rumfar da su Gimbiya Moye suke ciki yana wasu sarƙaƙƙun maganganu. Take wata wuta ta kama rumfar gagga. Wutan nan ta yi rimi ta kewaye ko'ina babu hanyar fita. Tsawon daƙiƙa 10 wutan na ci babu kuma wanda ya fito a cikin rumfar, da alamu kowa da komai ya ƙone. Can wutar ta fara lafawa sannan a hankali wutar ta mace sai hayaƙi ya mamaye ko'ina. Can hayaƙin ya gushe haske ya bayyana, karuba, ai sai dakarun nan suka kamu da tsananin mamaki gami da tsoro. Ba komai ya tsorata su ba face ganin Gimbiya Moye da dakarunta 40. Da mai dafa abinci cikin kwanciyar hankali suna zaune bisa kujerun katako suna shan shayi. Dankali. Nan fa suka zuba musu idanu bayan sun kammala sai Gimbiya Moye ta miƙe baki ɗaya jama'arta ma suka miƙe. Inda ta fara taku cikin izza da nuna isa, ta nufi wajen jama'arta nan take mata nan take da ke take mata baya. Lokacin da ta isa gaban dakarun nan masu siffan jemagu, sai ta bushe da dariya a ƙarshe ta daka musu tsawa tana cewa, "Kai tsinannu, ku su waye?" Sarkin yaƙi Zir ya ce, "Mu ne dakarun azaba daga Sarki Lamaruzu mai duniya na birnin Bangus domin yanke kawunanku." Jin haka Gimbiya Moya ta bushe da dariya, ta nuna sarkin yaƙi Zir da yatsa ta ce, "Ƙaryanka yaro, ka sani ba kawunanmu ba, ko da ƙumbar ɗaya daga cikinmu ba za ku iya yanka ba, hasali ma dukkanku babu wanda zai rayu." Ran sarkin yaƙi Zir ya ɓaci ya kurma ihu. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na yaƙi mai suna littafin Dajin Shiga da Shiri.